إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan anguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah safiyar Asabar 16 ga watan 8 miladiya ta 2020, wanda shi ne daidai da 26 ga watan Zulhijja shekara ta 1441. 15? To 15.
16.
Karatu mu littafin Muwatta Malik, za mu tashi babi na ƙarshe a kitabul ashriba, babu jami'u tahrimul khamri, babin da zai karantar da mu matattara gaba ɗaya kan abin da ya shafi haramcin giya a musulunci. Hadisi na farko da ke cikin wannan babi, Imam Malik ya ce haddasani Yahya an Malik. Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku an Zaid ibn Aslam, daga Zaid ibn Aslam, an ibn Wa'alat al-Misri, shi kuma daga Ibn Wa'alat al-Misri, annahu sa'ala Abdullah ibn Abbas. Wannan Ibn Wa'ala sunan shi Abdurrahman, ya tambayi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas amma yu'saru min al-inabi, game da abin da ake matsa ake tatsowa na inabi. Mutanen da sukan tatsi inabi su matse shi sai zama giya suke sha. Shi ne tambayi Abdullahi dan Abbas ya matsayin inabi da ake matsewa ya zama giya. Faƙala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa ahada rajulun li rasulillahi rawiyat khamri, ya ce wani mutumi ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata jakar giya, wanda wannan mutum malamai suka ce sunan shi Kaisan Thaqafi. Wannan haka ruwaya ta cikin Muslim Imam Ahmad, sunan shi Kaisan Thaqafi. Wannan mutumin ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mazubi, wani jaka, wani salka babba wadda ake zuba giya a ciki, ya ɗauka ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai kamar da ruwaya ta zo cikin Musnad Imam Ahmad shine shi wannan Kaisan Thaqafi da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar giya din ya kasance ya tajirul khamra, sana'ar shi dama shine hada-hadar giya, ya siya giya a garin ƙasar Sham ya kawo garin Makka, ya siya a Makka ya kawo Madina, ya siya a ina, harkarsa kenan safarar giya. Wa annahu aqbala min Sham, ya taho ne daga ƙasar Syria. Fa qala ya rasul inni jitu bi sharabin jayyid, ya ce ya manzon Allah na zo maka da wani abin sha mai daɗin gaske, wani abin sha mai kyau, wata giya mai kyau, giya tatacciya mai daɗi mai kyau, ya manzon Allah na zo maka da ita. Sannan akwai ruwa ya zo daga Abdullahi dan Abbas yake cewa kana nabi sadiqun min Thaqif aw Dawsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da wani aboki, yana da wani abokinsa sosai, amininsa kud da kud, wanda yake cikin kabilar Saqif ko kabilar Daus. Falaqi yawm al-fath bi rawiyati khamrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da wannan abokin nasa ko wannan aminin nasa da jakar giya a ranar Fathu Makka. Ya hadiha ilaihi, sai wannan mutum ya ɗauki wannan jakar giyan ya ce ya manzo Allah ga wannan jakar giyan na baka kyauta. To daga nan fa qala lahu Rasulullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa amma alimta anna Allah harramaha, wai shin baka sani ba ne, baka da labari cewa Allah madaukakin sarki ya haramtar da shan giya, baka da labari ne? Allah ya saka da aya cikin suratul Ma'ida aya ta 9 inda Allah yake cewa innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Baka da labari Allah ya haramtar da giya ne? Qala la, sai mutum ya ce wallahi ya manzo Allah ni ban san Allah ya haramtar da giya ba, ban sani ba. Fasarahu rajul ila janbihi, sai wani mutumi yana gefen shi wannan mutumin da ya zo da giya, shi wannan Kaisani Thaqafi, wani mutum na gefensa, sai ya zo masa raɗa a kunni, ya zo kunnen sai ya raɗa masa cewa fa qala Rasulullahi bima sarartahu, manzo Allah sai ce kai Me ka raɗa masa? Gaya mun me ka je gaya masa a kunne. Qala, sai wanda ya yi raɗan sai ya ce amartuhu bi bai'iha. Ya ce wallahi ya manzo Allah, na ce mishi kawai ya sai da giyan ne, tunda dai an hana sha, an haramtar, to ya je ya saida ta ga wanda zai siyarwa. Ai akwai wanda har yanzu suna sha cikin Yahudawa da Nasara, ya je ya saida musu. Da haka shine abin da na gaya masa a kunne. Fa qala hu Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa inna Allaha innal ladhi harrama sharbaha harama bai'uha. Ai Allah madaukin sarkin da ya haramtar da shanta kuma ya hana cinikayyarta. Da Allah sarki ya hana a sha, kuma haka nan ya hana a sai da ita. Fata rajul muzadatain, shi wannan Kaisanu Sakafi wadda ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautan giyan bai karɓa ba, sai ya buɗe bakin jakar giyan guda biyun. Muzada asali malamai suka ce jaka ce wadda ake yin ta daga fata, ana yin ta da fatu guda biyu ta muzada, kamar yadda muka sani salka suna yin ta ƙanana na alwala, kuma sannan suna yin ta babba na zuba kamar guga babba haka na zuba ruwa. To idan aka ce galibi sukan yi rawiya ne da fata guda biyu, a yi fata ɗaya sai a sake yin rubi fata ta biyu a bayan ta yadda ko da ta cikin ta fashe to ta bayan za ta ba ta kariya, ko da kuma ta bayan ta huje to ta cikin tana nan za ta ba wannan ruwan kariya. Amma idan guda ɗaya ce daga ta huje ta ciki ko ta huje ta waje shikenan sai ta zama asara. To sai suke yin ta da rubi guda biyu, fata bayan fata. To idan aka ƙara mata fata ta uku a bayan ta ya zama rubi uku aka mata, ta zamanto muzada, kamar yadda yake cikin littafin al-Iqtida fi garibil Muwatta, littafi ne sukutun wanda ya magana akan bakin kalmomi da suke cikin Muwatta, yake cewa fata ce da ake jaka ce da ake yin ta da fata guda uku, da saboda ƙarin da aka mata aka ce mata muzada. Asali kowa ya san fata biyu ake, da aka yi ƙarin ta uku sai aka ce muzada, an ƙara fata ta uku akan abin da aka sani. A ta za abu mafiha, wannan abin da yake cikinta ya dinga fita, giyar da ke ciki ta dinga fita har sai da ta zube gaba ɗaya. Wanda yake tabbatar da cewa wajibi ne kenan a zubar da giya idan har mutum ya tabbatar da cewa abin da yake tare da shi giya ne. Sannan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban shi aka zubar da giyan, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, wanda kuma kaga giya dukiya ce. Inda a ce akwai wani abu da za a iya yin amfani da shi da giyar ba tare da an zubar ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce a kar a zubar, saboda manzala da kanshi ya hana ida'atul mal, ya hana asarar kuɗi, amma yana kallo aka zubar da wannan giyar, kuɗi ce. Da haka a yin wannan gabar ba zai yi a ce an baka daman ka amfana da giyar ba kwata-kwata, ko da ma zai zama almubazzaranci, gwanda a zubar, saboda an yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Malamai sun tauna game da yaushe ne aka samu haramcin giya, a wace shekara ne aka haramtar da giya. Wasu malamai suka ce shekara ta 4 ne bayan hijira, wasu suka ce a shekara ta 6 ne bayan hijira, wasu suka ce shekara ta 8 ce bayan hijira a lokacin Fathu Makka, kamar yadda ita wannan ruwayar ta shi Kaisanu Sakafi ta nuna a Fathu Makka ne. To amma ruwayar da ta cikin Musnad Imam Ahmad zahiri ta nuna cewa daga Abdullahi ibn Abbas ta nuna cewa wannan mutumin da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam giya, shi Kaisanu Sakafi, ya ba manzo Allah ne giya a Fathu Makka a lokacin da aka je buɗe garin Makka a shekara 8 bayan hijira. Wannan ya sa Abdullahi ibn Abbas ya rinjaye da cewa shekara 8 Allah sarki ya haramtar da shan giya. Akwai riwaya da aka samu da ke cikin Musnad Imam Ahmad da Abu Ya'la daga Tamim ad-Dari da yake cewa kana ya hadi wannan mutumin sai Kaisanu Sakafi din, kana ya hadi da Nabi sallallahu alaihi wasallam am kullu amin rawiyat khamrin. Shi wannan Kaisanu Sakafi din ya saba kullum kullum, ya saba duk shekara zai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ziyara, kuma zai kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar giya. Kowace shekara sai ya kawo manzo Allah kyautar giya. To falamma kana amul fathi, lokacin da ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan giyar a lokacin Fathu Makka, sai manzo Allah ya ce masa baka san cewa Allah sarki ya haramta shan giya ba ne? Ya ce Allah ya haramta a bayan mun rabu da kai shekarar bara, Allah ya haramta. Sai ya ce ya manzo Allah, afala ubiha wa antafi bi haqqiha? Shin ya manzo Allah kana ga ba zan sayar da ita in mori haƙƙinta, in mori kuɗinta ba, tunda dai haramtarwar da aka yi sha ne? To shin ya manzo Allah ba zan siyar in amfana da kuɗin ba? Fanahahu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana shi, ya ce a ba zai yiwu ka sayar da ita ka amfana da kuɗin ba, Allah sarki ya hana. To amma a wannan ruwayar wannan hadisin ya inganta kamar da za mu ji takhrijin sa. Malamai suka ce amma duk da haka sun mahzar an yaqtira bi balik an annabi shariba khamrin qabla tahrimiha. Kai hankali kada ka ji an ce wai an ba wa Annabi sallallahu alaihi shekara ana kama manzo Allah kyautar giya, kai tsammanin cewa manzo Allah ya taɓa shan giya a rayuwarsa. A manzo Allah ko su ɗaya bai taɓa shan giya ba. Fala yalzamu min ihda'i rawiyati ilayhi kullu amin qabla at-tahrim an yashraba bal yahdiha aw yatasaddaq biha wa nahwi dhalik.
Shi mutum ne ka Annabi sallallahu alaihi wasallam giya duk shekara, abin da manzo Allah yake zai karɓa, tunda a lokacin Allah bai haramtar ba tukunna, ba haramtar ba lokacin kaga kafin haramta shan ta halali ne. Umar dan Khattab ma yana sha, har ma yana cewa Allahu bayyana fil khamri bayanan shafiyan. Lokacin da Allah ya saukar da wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna la junuban illa abiri sabil hatta tagtasilu. Yace ya Allah, mun gagara gane idan za mu yi sallah kar mu sha giya, bayan mun yi sallah mu sha, kai Allah ba mu gane ba. Can sai Allah ya saukar da fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas. A cikin giya da caca akwai cutarwa mai yawa, amma akwai dan amfani kaɗan. Yace kai ya Allah, har yanzu ne akwai abu da zai biyo baya akan giyan nan, akwai wani abu a ƙasa. Can sai Allah ya saukar da innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Daga nan sai ya ce alhamdulillah, dama mun fahimci inda Allah ya dosa, so ake a haramtar da shan giya, yanzu mun samu kwanciyar hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin kafin haramta zai karɓa sai ba da kyauta ga wani, ga masu sha su je sha, amma manzo Allah bai taɓa shan giya a rayuwarsa ba. An gane ko? Allah masarki ya kare shi tun kafin annabta, duk wani abu da ya saba wa shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yi. Wa huwa lam yashrab al-khamr al-muhdar min al-jannati laylatul miraj. Karshe ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Isra'i da Miraji, an kawo masa giya a gidan aljanna, giyar gidan aljanna. Aka ce ya manzo Allah, bismillah, ga giyar gidan aljanna ka sha. Wadanda kaga halali ce, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba zan sha ba, ba zan sha ba. Indai sunan ta giya din aljanna, ko yanzu a aljanna kafin dai na zo asalin zuwa yanzu ina duniya, to ba zan sha ba. Kaga manzo Allah yana duniya bai ma mutu kun ya shiga aljanna ba, aka ba shi giyan aljanna ma ya ki karɓa ya sha, balantana giyar duniya, sallallahu alaihi wasallam. Da ga sa malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba shan giya ba a rayuwarsa, akan bashi amma shi ma bayarwa yake yi.
Na'am.
Sannan akwai hadisi da aka rawaito daga Umar bin Khattab cewa zai iya yiwuwa da muka ce an haramtar da giya, wasu malamai suka ce shekara ta 4, wasu suka ce shekara ta 6, wasu suka ce shekara 8. Suka ce zai iya yiwuwa a kowace shekara shi wannan mutumin ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam giya ne. Ya kawo manzo Allah shekara ta 4, ya kawo manzo Allah shekara ta 6, ya kawo manzo Allah shekara ta 8. A shekara ta 8 sai Allah ya haramtar da shan giya. Ko muna ganewa? Wasu suka ce a to Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 4 kenan ya masa kaman jan kunne, a shekara ta 6 ya ƙara jaddada masa jan kunnen. Ko kuma mu ce a'a, aya ta farko da Allah ya magana akan giya cewa wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabil, kada ku yadda ku yi sallah alhali kuna cikin maye, ta sauka ne a shekara ta 4.
Na'am.
Sai wasu suka fahimci cewa da Allah ya ce kada a yi sallah ana cikin maye, to kenan ya kamata ko da bayan sallah ma kada ka yi maye. Sai wasu suka ce to wannan ayar ita ce ta sauko a shekara ta 4 bayan hijira, ita ke ake nufi da haramcin giya. Wasu malamai suka ce a da Allah madaukin sarki yake cewa fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas, ta sako ne a shekara ta 6. A nan ma Allah ya hannunka mai sanda ne fa cewa a daina shan giya, giya haramun ce. Da Allah yake cewa cikin ta akwai amfani kaɗan, amma cutarwar da ke cikin ta ya fi yawa. A nan kaga duk abin da ya zama cutarwar sa ya fi yawa kenan ya zama haramun ai ko? Akan wannan ake auna mizanin haramun. Sai malamai suka ce wannan ya faru ne a shekara ta 6. Kenan ƙarshe da Allah yake cewa innamal khamru wal maisir fajtanibuhu ɗin nan cikin suratul maida ya sauka a shekara ta 8. Da wannan Imam Tahawi a cikin littafin sa Mushkil Asar yayi ƙoƙarin hada wayannan fahimta da malamai suka yi shekara ta 4, shekara ta 6, shekara ta 8, ya ce ayoyi ne da suka sako a mataki guda uku. Wannan ta sako ne a shekara ta 4, wannan ta sako a shekara ta 6, wannan ta sako a shekara ta 8. Shine abin da Imam Tahawi ya hada, ya ce kowanne ma zai iya ɗauka. Wanda suka ce shekara ta 4 sun fahimci a waccan ayar, sun fahimci haramcin ne. Wanda suka ce shekara ta 6 a ayar tsakiya suka fahimci haramcin. Wanda suka ce shekara ta 8 a aya ta ƙarshe suka fahimci haramcin. Da haka duk wanda ya faɗa shi ma yana da madogara. Allah ka sa mu gane.
Na'am.
Sannan Jabir ɗan Abdullahi Ansari yake cewa an haram sahabbai da yawa sun mutu a filin Uhud. Wanda daga cikin sahabbai Hamza bin Abdul Muttalib, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai suke tambayan ya manzo Allah, to yanzu gashi Allah ya saukar da haramcin shan giya, to ya za a yi sahabban da suka mutu a farfajiyar filin Uhud kuma duka cikin su da giya? Allah mai sarki yake ce a wannan ba su da wani laifi, saboda Allah mai sarki ya haramta musu shan giya ne, ya haramta shan giya ne kafin su su mutu. Bayan sun mutu Allah ya haramta, da haka ba su da wani laifi a wajen Allah.
Na'am.
Duka malamai sun yadda cewa bai halatta a yi cinikayyar giya ba. Bai halatta a yi cinikayyar giya ba, kamar da hadisi tabbata cikin Sunan Baihaqi. Umar ɗan Khattab yake cewa la tahillu tijaratu fi shay'in la yahillu akluhu wa shurbuhu. Bai halatta duk abin da aka haramtar maka cin sa, Aka haramtar maka shansa, to bai halatta kuma ka yi cinikayyarsa ba, haramun ne. In dai wannan abin cin shi haram ne, shan shi haram ne, to wannan abin bai halatta ka yi cinikayyarsa ba. To amma malamai suka ce a ciki akwai abin da yake ware, akwai abin da aka ware ba a cinsa, an haramta cinsa, amma ya halatta a yi cinikayya saboda manfa'a, saboda amfaninsa. Malamai suka ce misali kamar jaki. Kaga jaki cin sa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin jaki na gida amu Khaibara a shekaran da aka yi yaƙin Khaibara, Annabi ya haramta. To amma kuma cin sa aka haramta, amma cinikayyarsa ta halatta saboda amfanuwa da ake da shi wajen ɗaura masa kaya da kuma yin tafiye-tafiye a kansa. Duk lokacin da mutum aka haramtar da cin abu ko sha abu, sai ce zai yi cinikayyarsa, yana iya kamanceceniya da Yahudu. Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisi da cikin littafin At-Tamhid ma fi Muwatta ibn Abdul Barr, riwayar Tamim ad-Dari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumi kai sani saka fiye maka magana a baya, da ya kawo giya ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekarar da Allah ya haramta da shan giya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, baka sani ba Allah ya haramtar?
Na'am.
Ya ce, manzo Allah, wallahi ni ban sani ba. Sai manzo Allah ya ce, ai Allah ya haramtar. Sai ya ce, ya manzo Allah, bari siyar da ita mana in yi amfani da kuɗi na. Manzo Allah sai ya ce, la'ana Allahu Yahuda, Allah madaukakin sarki ya tsine wa Yahudawa ne har sau uku, saboda da Allah sarki ya haramta musu cin amfani da kitsan da ke bayan dabba da ƙananan dabbobi, da Allah ya haramta musu amfanuwa da wannan kitsan, sai suka tara wannan kitsan, sai suka soya, suka maida shi kakidi, sai suke siyarwa. Wannan yasa Allah mai sarki ya tsine musu albarka, saboda da ya haramta musu cin abin da shan abin, sai suka tara suke siyarwa. Da haka sai manzo Allah ya ce idan Allah ya haramtar da abu, yana haramtar da cinikayyarsa. Sannan duk lokacin da aka samu giya, ko da ta waye, ko da ta waye, ba a la'akari da giyar ta waye, kamata ya zubar da ita, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Musannaf na Abdulrazzaq. Anas dan Malik yake cewa Allah sarki lokacin da ya haramtar da shan giya, wani mutumi sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa, ya manzo Allah, ina da marayu a hannuna, kuma babansu ya mutu ya bar musu dukiya da kuɗaɗe. To amma sai na ga idan na bar kuɗin, yau da gobe za su lalace, to sai na siya giya da kuɗin domin dinga hada-hada da kuɗin zuwa lokacin da yaran za su girma, ba su kuɗin, kuɗin ya ɗan ƙaru, kada a ce na bari yau da gobe kuɗin ya lalace. Da haka yanzu kuma gashi manzo Allah, Allah ya haramtar da shan giya, yanzu kaga za a yi da wannan dukiyar marayun? Yanzu manzo Allah sayar da giyar kenan, ajiye marayu kuɗin su? Manzo Allah sai ya ce, qatalallahu Yahuda, Allah ya tsine Yahudawa, harumat alaihim shuhum, Allah ya haramtar musu da kitsan dabbobi, fa ba'uha wa akalu samanha, sai suka siyar da wannan kitsan, sai suka siyar da shi, suka ci kuɗin. Da haka yanzu wannan kuɗin marayun ya zama asara, zubar da giyar. Wannan ya zama sanadiyar lalacewan kuɗin.
Na'am.
An gane kuwa? Manzo Allah ya ce a zubar. Shi yasa da wannan malamai suke ƙarfafa cewa walam ya azallahu fi bai'il khamri, manzo Allah bai masa izini ko da ma kuɗin marayu ne siyar da giyar ya aje marayu kuɗin ba. Kaga inda a ce ya halatta a sayar da ita, manzo Allah zai ce a kuɗin na marayu ne, ka siyar ka ajiye musu kuɗin. Amma Annabi yake cewa a zubar. Shi yasa malamai suka ce in har Allah ya haramtar da cin abu ko shan abu, to haramun ne kuma a amfana da shi. Allah ya sa mun gane. Hadisi na gaba. Hadathani an Malik, Imam Malik ya ce ya samu labari, Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku, an Ishaq bin Abdullah ibn Abi Talha, daga Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha al-Ansari, an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, annahu qala, yake cewa Anas dan Malik ya ce, kuntu asqi Aba Ubaida. Anas yake cewa na kasance ina shayar da Abu Ubaida bin Jarrah, yana ɗaya daga cikin asharatul bashiruna bil janna, wa Abu Talha, da kuma Abu Talha al-Ansari, shine Zaid ibn Sahal sunansa na asali, mijin mamar Anas Ummu Sulaim, Ubay ibn Ka'ab, da kuma Ubay ibn Ka'ab, wani yana daga cikin sayyidul Qurra, shine shugaban makarantar Alqur'ani, sannan yana daga cikin manyan manyan mutanen Ansarawa da malaman su. Wannan su ne iya mutanen da shi Imam Malik ya kawo a cikin littafin Muwatta. To amma akwai ruwaya cikin Sahih Muslim wadda ta ƙara da cewa ba wai su uku ba ne kadai a wajen, a cikin su akwai Abu Dujana, shi ma yana wajen, da kuma Sa'id ibn Bayda, shi ma yana wajen, akwai Mu'az ibn Jabal, shi ma yana wajen, akwai Aba Ayyub al-Ansari, shi ma duka wannan tawagar suna wajen. Da haka ba mutane guda uku nan kaɗai da suke cikin Muwatta ba, riwayar Muslim ta ƙara wasu mutum kusan guda huɗu ko biyar.
Na'am.
Da haka ya ce ina shayar da su sharaban min fadiqin, ina shayar da su wani abin sha, wata giya da aka yi ta daga ɗanyen dabino.
Da aka ce fadiq shine albusur. Dabino yana da matakai da yake nuna, yana da matakin da zai zama yellow, sai ya zo ya zama ja, sai ya zo ya zama baki. To da aka ce dabino ya fara fita yana matakin light yellow, to shi ake ce fadiq, shi ɗanyen dabino, giyar ta fi bugarwa da wuri. To shi yasa suke yin ta saboda tana bugarwa da wuri. Yace ina shayar da su giyar ɗanyen dabino wa tamrin da kuma giyar nunannen dabino. Da haka ana haɗa ɗanyen dabino da nunannen dabino saboda ɗanyen ya zai taimaka wa nunannen wajen rubewa da wuri ya zama giya, wanda mun yi magana a baya akan yadda suke haɗawa. Akwai ruwayar da ke cikin Sahih Muslim ta shi wannan hadisin ta hanyar Qatada daga Anas yake cewa ina shayar da su ne daga cikin wata jaka min muzalatin fiha khalitu busrin wa tamrin. Ina shayar da wayannan tawagar mutane kusan mutum takwas ko mutum bakwai daga wata jaka da aka tsima giyar aka a ciki, giyar ɗanyen dabino da busasshen dabino. Akwai ruwaya da ke cikin Muslim Imam Ahmad daga Humayd zuwa ga Anas yake cewa hatta kada sharabu ya khudhu fihim, ya ce kowa ya sha a ciki yayi tatil, kaɗan ya rage ma su fara tangaɗi. Da aka giyar sun sha yanzu za ta fara action, za ta fara bugar da su. Ana kan wani yanayin ƙala Anas yake cewa fa ja'ahum atin, kawai sai ga wani mutum dan sako ya zo musu. Ibn Hajar cikin Fathul Bari yake wannan hadisin na cikin Sahih Bukhari. Ibn Hajar yake cewa lam aqif ala ismihi, ya ce ban san waye wannan wanda ya zo ya gaya wa su Anas da su Abu Talha cewa an haramta da giya, ban samu sunan waye ba ne. Faqala, sai shi wannan saƙon yake cewa innal khamra qad harumat, ai ku sani Allah madaukin sarki qad hurrimat, ai Allah ya haramta da shan giya, kuma ga su gaba ɗaya suna kan sha, Allah ya haramtar da shan giya. Faqala Abu Talha, Abu Talha sai ya ce ya Anas, sai ya ce ya kai Anas, um ila hadhihi jira, ka tashi zuwa ga wannan kwanukan giya. Da wannan ne kake ji kullum malaman fiqh sai suna cewa daga cikin tuban mutum shine an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, ka bar sabon a lokacin da kake in har kana kan yi. Kaga suna kan shan giyar sai aka ce musu an haramtar, a take suka bari. Ka ce bari ka bari ka karasa sabon, shi ma karan kanshi wani laifi ne na biyu. Da wannan na daga cikin ƙara'in da aka amfani shi ne wannan hadisin. Da aka jira suna yin wasu kwanuka, tukwane na ƙasa manya-manya, tukunyar ƙasa. Gani? Akwai tukunyar ƙasa da ake girki da ita a ƙauye ba, to kuma babbar tukunya wadda ake dafa giya a ciki ta ƙasa ce. To shine abin da ake cewa jira. Sai ce Anas, tashi zuwa ga wannan manya-manyan tukwanen ƙasan, faksirha, ka faffasa su. Ƙala Anas sai yake cewa fa qumtu ila mihrasin lana, sai na tashi zuwa ga wani falalan dutse, wani ƙaton dutse. An gane? Galibi suna ajiye wannan dutsen ne saboda zama da kuma kwankwasa abubuwa idan za a, kamar irin ina irin dutsen da mata suke sirfe da nika da shi da. To irin wannan dutsen ne ake ce masa mihras. Galibi sukan ajiye shi yana da faɗi, ana zama a kai, sannan ana kawo abu a ɗaura a kansa a daka don ya fashe. Mun gane? Anas sai ya tashi zuwa ga wannan dutsen yake cewa fadarabtuha bi asfaliha ta takassurat. Yace sai na ɗauki dutsen, sai in zo ƙarƙashin, sai in zo ƙasan wannan tukwanen ƙasan, sai in bigi tukunyar da wannan dutsen, kawai sai ta fashe daga ƙasa, sai giya ciki ta tsiyaye ta kwarare. Sai in je wata tukunyar ma sai in bige ta da wannan dutsen daga ƙasa, sai giyar ciki ta tsiyaye ta kwarare. Yace haka ne duk sai da na fasa wa'annan tulunan, wannan tukwanen da ke gidanmu gaba ɗaya, sai na faffasa su da wannan dutsen. Akwai riwaya da ke cikin Sahih Muslim yake cewa fa ma sa'alu anha wala raja'uha ba'da khabari rajuli. Yace saboda imanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaddin su da abin da Allah ya hukunta, babu wani a cikin su wanda sun rayu ne sun tashi tun suna ƙanana suke shan giya har suka girma, sun saba. Abin da ya sa musulunci ma bai haramta musu shan giya a farkon lokaci ba shine in a farkon lokaci aka haramta da shan giya duk ba za su musulunta ba, saboda wani bai bar giya wani fasa musulunci. He is very addicted, ya zama jikinsa ne shan giya, ta zama jikinsa, ba zai iya barin shan giyar ba. Da haka shi sa aka bi su a hankali hankali sai da imani ya tabbata cikin zuciyarsu, sannan sai aka haramta musu shan giyar. Da haka da wannan malamai suke cewa sai da za ka gane imaninsu a lokacin yayi nisa kenan, ba su tsaya sun ce kai zo wa ya aiko ka, ba su mai wannan tambayar ba, ko ba ce a wai da gaske kake da wasa ba, ba su yi ba, ba su ce kai ba mu yadda ba sai mun je wajen manzo Allah mun tabbatar, duk ba su ba. Kawai da suka ji ya ce annabi ya haramta da shan giya, kawai suka ce a tashi, sun tuba sun daina, aka tashi aka faffasa wa'annan tukwanen. Sannan malamai suka ce a nan a wannan hadisin akwai tabbatar da cewa shari'ar musulunci tana barin abu a wani lokaci ya zama halal, a wani lokaci kuma sai ta haramta shi, saboda Duba masalih da mafasi, saboda maslaha da mafsada. An gane? Wani lokaci kuma za ta duba gashi na abu haram ne, amma sai ta halatta saboda wani dalili kuma. Allah sa mun gane. Sannan da wannan suke cewa ya halatta kenan karɓan hadisin mutum guda, yadda da alkhabar wahid, duk da malaman hadisi suna ganin hadisi ne mai rauni, cewa idan mutum ɗaya ne rawaito hadisi, hadisi na zama mai rauni, kamar hadisin Umar dan Khattab, inna mal a'malu binniyat. Mutum Umar ne kawai ya rawaito cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma nan suka ce akwai yadda da alkhabar wahid, ya halatta kina a karɓi sako da ya zo daga hannun mutum guda. Allah ya sa mun gane. Hadisi na gaba. Haddathani an Malik, Imam Malik, Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku. An Dawud ibn Husayn, shi kuma daga Dawud ibn Husayn. An Waqid, daga Waqid Ibn Umar, Waqid Ibn Umar ibn Sa'ad ibn Mu'az, wannan dan mutumin dan garin Madina ne. Annahu akhbarahu an Mahmud ibn Labid, yake cewa shi kuma ya samu labari daga Mahmud ibn Labid al-Ansari. Wannan mutum malamai suka ce dan kabilan Aus ne, dan kabilan Aus ne cikin mutanen garin Madina, daga cikin ƙananan ƙananan sahabbai. Ya rasu shekara ta 96 bayan hijira. Wasu malamai suka ce a shekara ta 70 ne bayan hijira. An Umar bin Khattab hina kadimar Sham, shi wannan Mahmud ibn Labid ƙaramin sahabi yake ba da labari cewa Umar dan Khattab lokacin da ya je ƙasar Sham, lokacin yana khalifa musulunci, to sai ya zamanto a ƙa'ida shine ya kamata ka dinga zuwa garuruwan da gwamnoninka suke. Kaga Umar yana headquarter, yana garin Madina, amma yana zuwa state state, garuruwan da ya tura gwamnoni. To daga cikin wannan yawon rangadi, wannan aikin rangadi da yake yi, kalimar Sham, sai tafi ƙasar Syria. Shaka ilaihi ahli Sham wa ba'ul ardi, sai mutanen ƙasar Sham da suka ga ganan shugaba gaba ɗaya ya zo khalifa, sai suka kawo masa kukan wata annoba da ta afka wa mutanen garin. Idan aka ce waba, kamar da yake cikin al-ifza, waba shine cuta ce da ke game gari kuma tana kisa da wuri. Da haka ba a cewa cuta waba annoba sai ta game gari tana cin mutane sosai, sai ta kama mutane da yawa, sannan kuma tana kashe mutane, to sai a ce mata waba. Amma idan tana kama mutane ba ta kashe su, ba a kiranta da sunan annoba. Da haka sai suka gaya mishi cewa ga nan wata annoba ta kunno mana fa, sai kan mutane kuma take ta kashe su. Da haka wasa kulaha, kuma sannan wa ba'ul ardi wa thiqaluha, sai gaya masa irin nauyin da cutar take da shi wajen yi wa mutane barna. Wa qalu, sai suke cewa la yaslahuna illa hadha sharab. Suka ce ya Umar, mu mun riga mun sani tun da muna irin wayannan annobobin, amma babu wani abu da ke magance irin wannan annobar, babu wani abu da ke magance irin wannan annobar sai mun sha giya. An gane? La yasuna illa hadha sharab, babu abin da yake magance mana wannan annobar sai idan mun sha giya. Fa qala Umar, Umar dan Khattab sai yake cewa ishrabu hadha al-asli. Umar yake cewa a'a, ba sai kun sha giya ba ne za ku samu lafiya. Ga nan zuma da Allah yake cewa yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnas. Ai Allah ya faɗa mana cewa zuma tana maganin cututtuka, ku sha zuma za ku warke, ba sai kun sha giya ba, ku sha zuma. Qalu la yaslihuna al-asal, suka ce ai mun gwaggwada shan zumar ba ta magance mana wannan annobar, kenan mun shasha zumar ba ta mana maganin ta ba. Fa qala rajulun min ahli al-ard, sai wani mutum cikin mutanen ƙasar Sham din sai yake ce Umar, hallaka an naj'al laka min hadha ash-sharab shay'an la yuskir? Shi Umar, idan ba za ka damu ba, wannan abun da muke ce maka muna sha ya mana maganin annobar, za mu iya mu dafa shi, mu haɗa shi, mu tsima shi yadda ba zai bugar ba. In ka yadda mu gwada ma ka sha mana. Muna gani ba? Dama illar ai bugarwa ne. To akwai wani tsimi da muke masa, akwai wani dafawa da muke masa, za a iya a sha shi kuma bai bugar ba. Dama bugar wancan matsala, manzo Allah ya ce alhamru ma khamara al-aql, kullu muskirin haram, dukkan wani abu da ya bugar ya zama haram. To wannan din muna yin masa wani dafi da wani tsimi da wani haɗi da ba zai bugar ba, kuma za a sha lafiya kalau, yi magani kuma bai bugar ba. Qala na'am. Umar ya ce to babu laifi, a dafa mu gani, a haɗa mu gani. Fa tabakuhu, sai suka ɗauki kayan haɗin, aka ɗebo dabino, aka ɗebo inabi, aka ɗebo wa yadda dai kasa ake yin giya. Fa tabakuhu, suka dafa shi, hatta zahaba minhu sulusani, har sai da 2/3 na ruwan da aka zuba a cikin wannan kayan tsimin ya ƙone. Idan misali an zuba kofi 10, To sai da kofi bakwai ya ƙone. Idan misali an zuba jarka uku, sai da jarka biyu ta ƙone, ana ta dafa shi, ana ta dafa shi, ana ta dafa shi, tun yana ruwa sai da ya kauri. Wa baqiya sulusu, sai ya zama abin da ya rage a cikin wannan ruwan 1/3 ne. Fa atau bihi Umar, da haka sai suka ɗebo shi a ƙoƙo a akwashi, suka kawo Umar ɗan Khattab domin ya gani ya tabbatar da gashi dai an masa dahuwa amma kuma baya bugarwa. Fa da kada Umar fihi asbi'ahu, Umar ɗan Khattab sai ya sa ya tsasa haka a cikin wannan abin da aka dafa aka masa ɗin. Sun marfa ya dahu, sai ya ɗaga hannunsa, fa tabi'aha ya tamammu, sai wannan abin da aka dafa ya biyo hannun Umar baya yankewa da juna. Kenan ya biyo hannun Umar kamar yadda ka san abu mai yauki haka, kamar kubewa, in kada ba za tana biyo hannunka ba, to haka wannan abin yayi kauri, yayi kauri. Da Umar ya daga hannunsa ma haka abin yana ƙara biyo hannunsa, da haka ba wai ruwa ruwa ba ne, yayi kauri. Da haka sai zama wannan abin yana bin hannun Umar. Kala Umar dan Khattab fa kala, sai ta hada tsalau, sai ta ai wannan juice ne ai. A tsala, kamar da mai littafin sharhin Muwatta na Turanci ya fassara, ya ce a tsalau, ya ce shine juice, concentrated juice. Mun gane? Shine mai littafin sharhin Muwatta na Turanci ya fassara concentrated juice. Ya ce ai wannan ai kawai wani tsimi ne kuka yi, wannan ai juice ne kuka yi, amma sai kuka tafasa ruwan shi yayi kauri. Ai ba wannan ba giya ba ne, ai kawai juice ne, juice ne wanda ruwan shi ya ƙone. Hada misal tsalal ibli, ya ce wannan ai yayi kama da abin da ake shafa wa raƙumi idan ya ji ciwo. Raƙuma idan suka ji ciwo sai su samu wasu kayayyaki su dafa, su dafa yayi kauri, sai su lafuto, sai a ɗaura akan ciwon raƙumin. An gane? Sai a ɗaura akan inda raƙumin ya ji ciwo. To wanda yakan sa ciwon ya kame da wani lokacin da ciwon ya warke, wannan abin sai ya faɗi. Yanzu misali kamar idan mutum ya ƙone, ba makera suna zuba mishi wani baƙin abu ba, idan ciwon ya warke sai wannan baƙin abu ya faɗi ba? To su kuma haka suke wa raƙumai da, sai su kwaɓa abin ya yi kauri, su dafa shi ya kauri. Idan raƙumi ya ji ciwo sai a lafta masa a wajen, zai taimaka wajen ƙudaje ba za su na bi ba, datti ba zai shiga ba, sannan zai taimaka wajen riƙe jini da kamewan ciwon. Daga raƙumin ya warke wannan abin sai ya faɗi. Zai ce ai wannan ai kawai wani yayi kama da irin abin da ake magance ciwon raƙumi da shi. Fa amara Umar an yushribuhu. Umar dan Khattab sai ya ce an yi ne, ku je ku sha, ba matsala. Baya ba ji wannan juice ne ai, ba giya ba ne, juice ne, ku je ku sha. Fa qala hu Ubada bin Samit, Ubada bin Samit sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen, sai ya ce masa a halalta ha wallahi, ya ce ya Umar, wallahi ka halattar musu da shan giya, ka halattar musu da su sha. Fa qala Umar kalla, Umar ya ce kai ya sa ba haka ba ne, ban halattar musu da shan giya ba wallahi. Ya ce wallahi ban halattar musu da shan giya ba. Allahumma, sai Umar ya daga hannu ya ce ya Allah, inni la uhillu lahum shay'an haramtu alaihim. Yace ya Allah, wallahi ban haramta musu wani abin da ka ban halatta musu wani abin da ka haramta musu ba, wala harim alaihim shay'an halaltuhu lahum. Kuma ya Allah, ba zan haramta musu abin da kai ka halatta musu ba. Yanzu a nan kaga Umar dan Khattab ya yi raddi wa Ubada ibn Samit cewa ai abin da Allah ya haramtar shine abin da zai bugar, wannan kan ba zan halatta musu ba, amma abin da ba zai bugar ba halali ne, ni kuma me yasa zan zo haramta musu? Kun gane gaba? Da in yanzu nace kar su sha, na haramtar musu abin da Allah ya halatta musu. Idan kuma suka sha, nace su sha abin da yake bugarwa, to na halatta musu abin da Allah ya haramtar. Yanzu wannan an tabbatar da baya bugarwa. Tunda ko baya bugarwa ba giya ba ne, tunda ko ba giya ba ne halali ne, me yasa zan ce kar su sha? Yace Allah ka shaida, ko mun je gaban ka Allah, na yi ijtihadi bisa qara'in na giya, Allah ban haramtar musu ba abin da ka halattar musu. Wannan malamai su Abu Umar ibn Abdul Barr a cikin tafsirin al-Istizkar yake cewa wannan ya nuna kenan sihatu ma ta'awwalahu qawlu fi qawli Ubada. Ubada ibn Samit ya yi ƙoƙarin rusa atsala cewa a irin yadda ake dafa shaka ake dafa giya, zaka yayi kama da giya, amma ko da baya bugarwa, tunda sun yi undergoing process guda, kamata ya ce haramun. Umar dan Khattab ya ce a ba za mu haramtar ba, tunda Allah sarki bai halatta bai haramtar musu ba, kuma sai abin da ya zama giya shine ake haramtarwa gare su. Sannan malamai sukan ce akwai riwaya da su mutane suke cewa Umar, nasna'u laka min hadha sharabu sharaban la yuskiru. Su mutanen ƙasar Sham din suka ce Umar, mu fa za mu iya haɗa maka wani abu wanda process ɗaya yake undergoing kamar giya, amma kuma baya bugarwa. Umar ɗan ya ce ku je ku haɗa an gani. Da suka haɗa sai Umar ya ce ai to wannan ba wai giya sunan shi, wannan ai juice ne ai, wannan kowa ma yana iya haɗawa ya sha ai. Maki sallallahu alaihi wasallam ma mun karanta a baya, mun kawo hadisi da ke cikin Abi Dawud cewa ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsimi yana sha matuƙar bai bugarwa.
Sannan an rawaito cewa daga cikin sahabbai, kamar yadda Abubakar ya ambata cewa Musir ya bashi labari daga Sa'ad ibn Abi Urubba, daga Qatada zuwa ga Anas, cewa Abu Ubaida bin Jarrah da Mu'adh ibn Jabal da Abu Talha al-Ansari dukkan sun kasance suna shan wannan concentrated juice a tsala da Umar ya ce mutanen ƙasar Sham sha ba, duk wannan sahabban Annabi suna sha. Za su sa a samu inabi da dabino da ya daura shi a wuce dinga tafasa har sai ruwan sa 2 bisa 3 ya ƙare, sai 1 bisa 3 ne zai rage. Sannan an tabbatar da sahabban suna sha tunda baya bugarwa, kawai juice ne. Allah ya sa mun gane. To amma idan ka sha kuma zai bugar da kai, to kuma ya zama haram. Kai a wajenka a lokacin da baya bugar da kuwa ya bugar da kai sai ka bari. Yanzu akwai wanda kaga in ya samu Lipton ya sa a cikin lakasera, in ya sha kawai sai ya yi mai. Mun gane? Yanzu kaga shi wannan ya zama haramun gare shi. Akwai wanda dai yan buguwa suna samun abin da lakasera su ba masa Lipton da yawa, a bar shi dan kwana haka sai ya zama giya kawai. Ali bin Abi Talib annahu kana yuzuqu an-nas min at-tala'i ma za ba sulusahu wa baqiya sulusahu. Ali bin Abi Talib da kanshi ma idan aka dafa wannan juice a gidansa ya dahu ya dahu ya dahu, ruwansa 2 bisa 3 ya ƙone, sai ya sa a nemo finjan ya ce a dinga zuba mutane ana babba su. Ali bin Abi Talib da kanshi ma yana taron ma baki da shi ya dinga ba mutane. Da haka babu laifi idan aka sami irin wannan juice kuma matsar baya bugarwa, wannan babu laifi a shari'ar musulunci. An samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin amfani da shi. To amma malamai suka ce dukkan lokacin da aka ga wannan abun ya bugar, daga lokacin da aka ga yanzu an masa dahuwar da ruwansa ya ƙone ya ƙone yadda daga an sha bugarwa zai yi, to wannan dahuwar da ta kai shi zuwa ga wannan matakin ya maida shi giya.
Na'am.
Wasu sukan ce idan har ruwansa ya wuce ɗaya bisa biyu bisa uku da ƙonewa, ya zama kaman uku cikin huɗu ko rabi, to yana bugarwa. Suka ce nan kuma ba za a sha ba. Mun gane Hausa?
Na'am.
Yawwa. Har ma Abdullahi dan Abbas yake cewa inna nara la tuhillu shay'an wa la tuharrimu. Kawai fa an samu inabi da dabino an daura a wuta ne an dafa, ai wuta ba ta halattar da ko ba ta haramtar da. Abdullahi dan Abbas yake cewa babu wannan a shari'ar musulunci. Hadisi na gaba. Wa hadathani na ƙarshe ko? Wa hadathani an Malik. Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku, an Nafi' daga Nafi' an Abdullahi Ibn Umar, daga Abdullahi Ibn Umar, anna rajulan min ahli Iraq, ya ce wani mutumi cikin mutanen ƙasar Iraq, qalu lahu, suka ce masa ya Abu Abdurrahman, wani ce kullum Abdullahi dan Umar, suka ce masa ya Abu Abdurrahman, inna nabta'u min samarin nakli, mu fa muna siyan min samarin nakli, muna siyan 'ya'yan itatuwa na dabino, wal inabi, da 'ya'yan itatuwa na inabi, fa na'siruhu, sai mu matse shi kamran, idan muka matse shi sai mu ajiye shi zama giya, fa nabi'uha, sai mu sayar. Fa amma ahaduhuma fa yasqi rabbahu khamran. Kaga yana tatsan giya ne ma ubangidansa. Da haka muna tatsan giya, muna tatsa a jikin inabi da dabino, muka tatse ruwan sai mu bar shi sai ya zama giya, sai mu dinga sai da shi. Sai suka tambaya Abdullahi dan Umar, shin wannan abin da suke haramun ko halali? Fa qala Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar sai yake cewa inni ushidu Allah alaikum, ya ce wallahi ku sani ni fa ina sanya Allah a matsayin shaida a gare ku, wa mala'ikatuhu, kuma ina sanya mala'ikun Allah su zamanto shaida gare ku, wa man sami'a min al-jinni wal insi, da dukkan wanda ya ji abin da muke ni da ku cikin aljanu da mutane, inni la amurukum an tabi'uha wa la tabta'uha, ba zan ba ku dama ku saya ko ku sayar ba, wala ta'siruha, ba zan ba ku dama ku tatse ta ba, wala tushribuha, ba zan ba ku dama ku sha ba, wala tasqauha, ba zan ba ku dama ku shayar da wani ba, fa innaha rijsun, ya ce saboda kazanta ne, haramun ne da ci min amali shaitan, cikin ayyukan shaitan. Wannan yasa Abdullahi dan Umar ya ce bari ba su dama ba. Malamai suka ce ba zai yi Abdullahi dan Umar yi wannan maganar ba tare na da nassi daga annabi ba, saboda abubuwan da ya jero na sa Allah a ciki da mutane da mala'iku da waye, sai yana da nassi karara daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya haramtar da giya ga mutane guda 10. Allah ya tada kamar ala asharati wujuhi, Allah ya haramtar da giya ɓangare ga mutane guda 10. An haramtar da giya ga an haramtar da fil khamri bai'iha, an haramtar da sayar da giya, wa asiruha, an tsinewa mai sai da giya, an tsinewa mai tatsan giya, an tsinewa wanda aka tatsa masa giya, an tsinewa wanda ya siya, an tsinewa wanda ya siyar, an tsinewa wanda ya ɗauke ta, an tsinewa wanda aka ɗauka aka kai masa, an tsinewa wanda ya ci kuɗinta, an tsinewa wanda aka shayar da shi, an tsinewa wanda ya shayar da shi. Wannan mutum 10 dukansu an tsine musu akan giya.
Tsinuwa ta Allah, tsinuwa daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد